A ranar Alhamis ɗin nan ne Hukumar Shige da Fice ta ƙasa shiyyar jihar Kano ta ɗaga likafar wasu jami'anta su 450 zuwa muƙamai daban-daban. Jami'an sun samu ci gaba zuwa masu anini ɗaya da masu anini biyu. Abokin aikinmu Mubarak Ibrahim Mandawari ya haɗa mana wannan rahoto.
Taron ya gudana ne a shedkwatar hukumar da ke nan Kano. A yayin taron, shugaban hukumar ta shige da fice na ƙasa reshen jihar Kano, CISKIM Abubakar, ya taya jami'an murna tare da jan hankalinsu akan su ƙara zage damtse.
Gaskiya yau ranar farin ciki ne, tunda a tarihin immigration ba taɓa samun irin wannan cin gaba na promotion ba kamar wannan karo a ƙarƙashin shugabanmu Kemi Nannan Dandak. A wannan ƙarin girma muka gaya musu akan cewa ba wai ko sun fi wasu ba ne, saboda hazaƙansu ne da kuma ƙwarewansu a wurin aiki da kuma suka ci jarabawa, shine Allah ya sa ya ba su wannan matsayi da suka ciki yau.
Da yake amsa tambayoyin manema labarai kan ƙoƙarin da hukumar take wajen daƙile matsalar fasaƙaurin ƙananan yara, IM Abubakar ya bayyana cewa hukumar tana ƙoƙari don ganin ta samar da shingayen bincike da za su taimaka wajen sa ido kan shige da ficen al'umma.
Kamar da ka jaddada, wato shi irin wannan maganar na wannan fasakwauri da kake faɗa, wannan ƙarin girman muka ba wannan yaranmu, za mu faɗaɗa aikace-aikacenmu a ƙananan hukumai daga wasu local government kenan guda 44. Kuma magana nake ga yanzu nan, muna da wani shiri wanda muke jiran umarni ne daga sama, wanda muke so mu kafa checkpoint kenan a wuraren za mu shigo, za ka shigo Kano kamar su Zaria Road, kamar su Katsina Road, kamar su Maiduguri Road, da kuma nan hanyar nan Jogana.
A nasa ɓangaren, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kuma ɗaya daga cikin waɗanda aka ɗaga likkafarsu, SI Nura Musa Ya'u, ya yi kira ga sauran jami'an da su zage damtse don ganin sun kai hukumar gaci.
To, ina kira da su tsaya su yi aiki tsayin daka, kuma su ji tsoron Allah, su sa tsoron Allah a cikin dukkanin ayyukansu da za su yi, sannan kuma su ƙara neman ƙwarewa.
Taron dai ya samu halartar shugaban hukumar kashe gobara ta jihar Kano da shugaban hukumar kula da gidajen gyaran hali da ma shugaban hukumar Civil Defense reshen jihar Kano, Mubarak Ibrahim Mandawari a labaran Muhasa.